Wai walk away cancer. Fi sabilillahi, wannan abun da aka yi tsakani da Allah yana ɗaya daga cikin hanyar da za a magance kansa ne? Cancer patient suna nan, suna nan lungu da saƙo. In ba mutumin da yake social media ma, waye zai kalli wannan abun? A iya T-shirt da caps da aka yi customizing da mawaƙan da aka gayyata, kuɗin da aka kashe kaɗai za a iya treating cancer patient sama da 1000 a arewa. Ga cancer patient suna shan wahala lungu da saƙo, ba a je an taimaka musu ba, wai an zo an tara 'yan iska da 'yan bariki suna yawo akan titi, wai shine wai wani abu da za a wayar wa mutane kai. Fi sabilillah, saboda an raina wa mutane hankali. Wallahi is high time da ya kamata mu san me muke yi. Akwai abun da idan muka yaƙe shi ba isa a ƙara mana ba. Idan za ku fito ku taimaka wa mutane don Allah, ku fito ku taimaka wa mutane don Allah. Amma zancen wani shirme da shiririta, wannan ba komai ba ne. Mu halin da muke ciki a arewacin Najeriya wallahi ya fi ƙarfin a ce za a tara 'yan iska da 'yan bariki a Abuja, a kama musu hotel, a yi customizing riguna da caps, a gayyato mawaƙa, ana rawa ana waƙa, wai a ce kuma wai ana so a wayar da kan masu kansa. Masu kansa suna asibiti, suna gidaje, suna shan wahala, suna fama da rayuwa. A'a, a dai yi wani abun da ya ba shi ba. Allah ya sa mu dace.